Ana zargin akwai shirin da ake yi domin a ƙwace gwamnatin Abba a bawa Gawuna a Kano. Masu iya magana na cewa mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwonsa ba miya ba. A halin yanzu dai ana yaɗa wani zargi ko kuma jita-jita a kan lamarin siyasar Kano, inda ake ganin kamar ana shirin yin amfani da ƙarfin mulki domin a ƙwace gwamnatin Abba Gida-Gida a bawa Nasiru Yusuf Gawuna. Waɗanda kuma ake zargi ko kuma ake ganin za su yi amfani da ƙarfin mulki su yi wannan juya-juyar su ne shugaban ƙasar Najeriya mai ci a yanzu wato Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya kuma tsohon gwamnan jihar Kano wato Abdullahi Umar Ganduje. To kamar dai da kowa ya sani, a lokacin da Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna a Kano tare suke da Nasiru Yusuf Gawuna, domin kuwa shi ne ma mataimakinsa. Wanda bayan Ganduje ya gama mulkinsa sai ya tsayar da mataimakin nasa wato Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyarsu ta APC, wanda shi kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsayar da Abba Gida Gida a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Tun kafin a yi zaɓe, Nasiru Gawuna ya faɗa, ya nanata, ya kuma tabbatar da cewa shi zai yi imani da ƙaddara idan har ya faɗi zaɓe. Sannan kuma duk wanda Allah ya sa ya ci zaɓe, to zai ba shi shawara ta tsakani da Allah domin tabbatar da ci gaban jihar Kano. Kafin mu ɗora a labarin, ga lokacin da Gawuna yake wannan magana.
Nasiru, yadda kake da kishi da kuma shirin rungumar a haɗa kai ɗin nan, yanzu yin anan aka ce ko za ka haƙura da takarar nan ka bar wa wani daga cikin waɗannan, za ta yiwu?
Idan mutane gashi, ai me yasa ka tara mu? Ai abin da yasa ka tara mu, ka ce mutane su faɗa. Wallahi duk wanda Allah ya zaɓa za mu bi shi, kuma za mu ba shi shawara ta tsakani da Allah. Ba cin duniya, babu cin mutunci, kuma babu wani maganar.
To kamar dai da kowa ya sani, bayan an yi zaɓen gwamna a jihar Kano wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya wato INEC ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf shine wanda ya lashe zaɓen. Kwatsam sai aka ga Nasiru Gawuna da jam'iyyarsu ta APC sun yi watsi da waccan magana, inda suka garzaya kotu akan cewa san basu gamsu da nasarar Abba Gida Gidan ba. To daga nan ne kuma ana nan ana nan sai Ganduje ya samu babban mukami a jam'iyyar tasu ta APC, inda aka ba shi mukami na shugaban jam'iyyar na Najeriya baki ɗaya. Wanda babban burin Ganduje a yanzu shine ga jam'iyyar APC ta ƙara faɗaɗa, ta ƙara girmama, ta ƙara samun jama'a ta ko'ina, musamman akan shirye-shiryen zaɓukan da za a nan gaba na shugaban ƙasa da sauran zaɓuka masu zuwa. Kuma Ganduje da shi da Bola Ahmed Tinubu sun sani cewa sarai in dai har ba jam'iyyarsu ta APC ce take mulki a Kano ba, to idan zaɓen shugaban ƙasa ya zo ba za su taɓa samun rinjaye a Kano ba. Idan kuma suka rasa rinjaye a Kano, to za su samu gagarumin gibi wanda zai ma iya sawa su faɗi zaɓen gaba ɗaya. Saboda Kano jiha ce mai ɗimbin mutane, wanda idan aka cire jihar Legas ma babu inda ya kai Kano mutane. A wata ƙididdigar ma Kano ɗin ta fi Legas jama'a. To wannan ne dai yasa ake zargin Ganduje a matsayinsa na shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa baki ɗaya da Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya da Kashim Shettima a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa za su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin su kifar da gwamnatin Abba Gida Gida su ba wa Nasiru Yusuf Gawuna, domin jam'iyyarsu ta APC ta kasance ita ce take mulkar Kano saboda zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a nan gaba. Wani ɗan gajeren lafazi kuma da mataimakin shugaban ƙasar na Najeriya Kashim Shettima ya furta ya ƙara haskawa akan wannan zargi da ake yi na cewa ana so a ƙwace gwamnatin Abba Gida Gida a bawa Nasiru Yusuf Gawuna. Ga kuma abin da Kashim Shatiman yake faɗa a taƙaice.
Shugabana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk abin da ya cancanta a yi, insha Allahu za mu yi muku. Mun gode, mun gode, Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ni bana wasa da mai zamani, kun ga zan cire hulana in sa hula mai zamani.
To shi ma dai injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa ne mai gida a gurin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi martani akan wannan al'amari, ga kuma abin da Kwankwason yake cewa.
Magana yanzu muna magana ne da bakin talakawan jihar Kano, wanda su da ba a jin su, ba a maganar su, yanzu ma sun yi ba ji za a yi ba, mu ne muke magana da bakin su. A ban mu a huta.
Idan mutum yana shakka wannan, ya ci gaba da kulle-kulle. Kano dai ɗaya ce, duk da mu ne muke da Kano a matsayin garinmu kaɗai. Ina son gaya muku cewar wannan harkar mu mun san haɗarin da yake cikinta, kuma mun saya mun biya. Duk waɗanda suke zaton za su sake kawo rashin mutunci a jihar Kano kuma su zo su zauna lafiya a jihar Kano, to muna faɗa musu da yaransu cewa karyansu ta sha karya.
Tsohon shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Kiristan daga kudancin ƙasa, ya yi magana cewa lalle shugaban ƙasa ya gaggawar dakatar da abin da yake shirin faruwa a jihar Kano, don gudun wanda ya ci gwamnati a jihar Kano a bashi ya ci gaba da gwamnati, don saboda 'yan jihar Kano suna son kayansu kuma ana zaune lafiya. Bai tsaya iyaka nan bai ƙara da cewar wannan ansar gwamnatin daga hannun mai ci a yanzu gamewa da wani, ya ce ba ƙaramin naƙaso ba ne ga jihar Kano, kuma ya ƙara da cewar lalle in aka kuskura aka yi haka, fitina za ta haɗu a jihar Kano, wanda in dai fitinan nan ta haɗu za ta ƙyale tsakanin gwamnatin NNPP da gwamnatin APC, ta koma cewar yunwar da talakawa suke ciki, rigima za ta koma kan gwamnati. Bai tsaya iyaka nan bai ƙara da cewa jihar Kano ita ce giwa a arewacin Najeriya. Idan rigima ta fara daga jihar Kano, to duka Najeriya za ta ɗauka, don talakawa kowa a wuya yake. Matsin rayuwa da ake ciki, ba abinci, ga tsadar kayan masarufi, ga tsadar rayuwa da gwamnatin nan ta APC ta sa a ciki. Bai tsaya daga nan bai ƙara cewa yana kiran gaba Bola Ahmad Tinubu ya gaggawar dakatar da wannan abin da yake shirin faruwa a jihar Kano. Ya ce ba abu bane mai riba, a zaman lafiya shi yafi komai sauƙi, a bar talakawa da iya abin da yake damun su na tsadar kayan masarufi da tsadar man fetur da kuma takurar da aka sa wa talakawa daga ciki. Wai fa me wai kiristan ne daga kudancin ƙasa yayi wannan maganar? Dan Allah dan Annabi, ya Ganduje, ya kayan Shettima da suke arewacin Najeriya kuma suka amsa sunansu musulmai suke haddasa masifa don ganin cewa an yi rigima a jihar Kano? Amma mu ba za mu ce ya fi ku ba, ko ba komai ku 'yan arewacin ƙasar Najeriya ne. Ganduje ɗan jiha ta ce, ɗan jihar Kano, ko ba komai kuma 'yan arewacin Najeriya ne ku, kuma kun amsa sunanku musulmai, an haife ku a cikin musulmai. Amma dan Allah dan Annaba a dinga amfani da tunani da ƙwaƙwalwa cewar abin da ya fi dan talaka ya samu sauƙi kuma a zauna lafiya shi ya kamata mu dinga yi, ba wai san ra'ayinku ba da ku da iyalinku tare ku ku zauna lafiya, mu ku samu a cikin masifa. Ya kiristan ya fi ka tunani, kai shugaban jam'iyya, kai vice president, kiristan daga kudancin ƙasa ya fi ku tunanin cewar a ƙyale jihar Kano su zauna lafiya, dan gudun idan suka fara rigima Najeriya za ta ɗauka duka ta fara faɗa, kuma faɗan zai koma kan matsayin da talakawa suke ciki na tsadan masarufi da tsadan man fetur da takura masa da aka yi da yunwa. Kai, la ilaha illallah, Allah ka kawo mana mafita a ƙasar nan, Allah ka taimake mu, Allah ka kawo mana ƙarshen gwamnatin nan idan ba su mana adalci ba, ka kifar da ita ko a wannan lokaci.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila, har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.